بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai ɗimbin albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a inda muke tattaunawa kuma muke kasancewa tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin, Sheikh Anas Abdullahi. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, su malam sun samu karasu a cikin wannan shiri namu, kuma za mu gabatar da shi gare ku masu kallon masu girma. Karam kallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Masha Allah, to na gode.
Insha Allah, sannan ku.
Masha Allah.
To, masu kallon masu girma dai, kamar yadda aka sani dai, shi dai wannan shiri shiri ne na tunawa da wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mun tattauna akan abubuwa da yawa har muka zo kan matsalar da ta shafi Fadak, inda muka ambaci Fadak wato gona ce wacce take ta ma'aiki, kuma ya ba da ita kyauta ga Sayyida Zahra alaihi salam, wanda kuma abu na farko da khalifa ya fara yi shine ƙoƙarin ƙwace ta, kuma in ce ya ƙwace ta daga hannun wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah dai muna tare da su malam, za mu ji sauran bayanai, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Algafarta malam, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Malam Muhammad, jiya a zaman da ya gabata kenan, mun ɗauko magana akan ita Khaibar, afwan, a Fadak, wadda mun ɗan yi haka dai a gurguje saboda lokaci ya zamanto ba mu shiga yanayin da muke so Na'am, sosai ba.
Na'am. Na'am. ciki sosai ba.
To, ala ayi hal, al'amarin Fadak, da yawa daga cikin waɗanda ba makarantar Ahlul Bait alaihi salam suke ba, wasu daga cikinsu suna yin ishkaloli da yawa akan me yasa 'yan Shi'a suke yin magana akan Fadak yanzu, alhalin cewa da shi mai Fadak ɗin, da wanda aka baiwa Fadak ɗin, da kuma wanda shi ya karɓi Fadak ɗin, duk ba sa nan yanzu. Me amfanin taɓo irin waɗannan yawa tattauna irin?
Tattauna wannan matsaloli.
To dai Magana dai ita ce dai amsa, ita ce dai amsar akan kamar yadda ake ba da amsa akan komi, cewa me yasa ita kanta shahadar ma'aikin muke ake tunawa da ita, me yasa duk shekara da Ashura sai an tuna da shahadar Imam Hussein alaihi salam.
Alaihi
Waɗannan duk wasu abubuwa ne waɗanda suke raya al'amari ne na addini, wanda abubuwa shi ma wanda yake ishkalin, me za ka iya tambaye shi akan komi ma, kai me yasa kake karanta tarihin musulunci?
Haka ne. Haka ne.
Ko?
Kuma me yasa Qur'ani ya zo da kissosi na magabata?
Yawa, na magabata, don mu samu ibra Ko ga abin da ya gabata mai kyau na mutanen da suka gabace mu, mu yi koyi da shi, mu sifantu da wannan sifa ɗin.
sosai.
Abin da ya zama ko mara kyau, mai zamanto cewa mun nesanta da shi. Kuma wani lokacin wasu abubuwa ɗin sukan zama hanya ce ta fahimtar ainihin sahihiyar hanya ta addini.
Tabbas.
Ta ina ya zo maka, a wani hali kake a yanzu a cikinsa.
Haka.
To, idan muka kalli ita Fadak, kamar yadda muka fara magana jiya, shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya je yaƙin Khaibar, ya dawo.
Na'am.
An yi nasara, an yi fatuhu Khaibar.
Haka.
To sai su kuma ma'abuta wannan gari na Fadak sai suka, tunda suna bibiye da abubuwan da yake faruwa, to ma'aiki yana kan hanyar shi ta dawowa, tunda ita Fadak ɗin a kusa ne da Khaibar ɗin. Lokacin da ma'aiki zai gitta ta wurin, to sun tsorata sosai. Duk da dalilan da ma'aiki ya sanya ya yaƙi mutanen Khaibar abu ne sananne a lokacin wannan, saboda ba wai shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba wai yana zuwa ne kawai sai ya je kawai ya yaƙi mutane kawai dan ba su musulunta ba. Akwai da yawa daga ciki waɗanda suka saba alƙawarori, Na zaman lafiya, akwai wanda suka ringa ha'intar ma'aiki, suka ringa haɗa baki da makiya, ya za a zo a yaƙi ma'aiki a gama da shi lokaci guda da sauransu.
Shirya makirci.
Yawwa, to duk yawanci yaƙoƙin ma'aiki za ga ko dai ta wannan babin ne dukkanin shiga baki ɗaya kuma zai shiga cikin mafhumin difa.
Difa,
yawwa, kare, ba da kariya ga in kana da kana jin cewa akwai alamun rashin nutsuwa da rashin wanzuwarka, to dole ka ɗau matakin da zai kawo maka wannan nutsuwa ɗin da kariya. To sai su mutanen Khaibar, mutanen Fadak sai suka tsorata, sai suka turo ɗan aike ya zo wajen ma'aiki, yana kan hanyar shi yake ce musu, yake cewa ma'aiki cewa an wakilta shi, an turo shi akan a yi sulhu, suna buƙatar sulhu tun ma kafin wata matsala ta je ta dawo nan gaba. Sun san in dai nan gaba wani abu ya faru, to idan ma'aiki ya zo to su ma ba tsira za su yi ba. To sai suka yi sulhu da ma'aiki, suka ce za su bashi wannan gona ta Fadak rabi. Suna da ita dama, guri ne babba wanda yake gabaki ɗaya bishiyoyi ne na dabino, wanda yake akwai arziki mai girma a wuri ɗin.
Guri ne
To sai suka yi sulhu, suka ba ma'aiki wannan rabi ɗin, ma'aiki ya karɓa, kuma aka ci gaba da zama lafiya, babu wata matsala. To a nan tambaya za ta zo. Kamar tun da dama na yi tambaya me yasa muke yawan magana a kai, to duk amsar wannan za ta zo, me yasa ake yawan magana akan ita Fadak ɗin. Ba wai kawai ana so ne a zo a ce an ba Sayyida Zahra gona kuma wane ya zo ya ƙwace kaza kaza shikenan ba. Akwai abubuwan da suke da alaƙa da wannan mas'ala ɗin ta Fadak. To yanzu shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a addinance, a ƙur'anance, a matsayin shi kuma dama na ma'aiki shine ya zo da risala ɗin, ya fi kowa saninta. Shine idan an je an yi yaƙi a guri, to za a raba ganima. Amma idan ta zo wa ma'aiki ne ba tare da yaƙi ba, kamar yadda aka yi wannan sulhu ɗin, to za ta zamanto khalisatan ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wa. Wannan shine dalilin da ya sanya ma'aiki ya mallaki ita wannan Fadak ɗin. Kamar yadda aya take cewa fama awjaftum alaihi min khailin wala rikabin ko walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Wannan ayoyin da suka yi magana akan wannan, ga wanda za a raba, ga kuma wanda ba za a raba ba. To ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a rayuwarsa sai zamanto ya fara shi yake juya ita wannan gona, yani a hannun shi take. Saboda haka duk arzikin da yake zuwa daga wannan gona, ma'aiki duk irin taimakon da yake wa al'umma, talakawa, mabukata da sauran abubuwa, da kuma abin da ya shafi al'amura nashi khasatan, da kuma al'amarin da ya shafi taimakawa ita hukumar musulunci da take ƙarƙashin shi, to yakan yi amfani da wannan dukiya domin gudanarwa, kamar yadda malaman tarihi suka ruwaito. To amma ana cikin wannan sai a lokacin da ayar wa ati dhal qurba haqqahu ta sauka, wal miskina wa ibn sabil, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauki wannan gona sai ya bai wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda kuma ta kasance ƙarƙashin kulawar Imam Ali alaihi salam. Saboda haka wannan Fadak, Sayyida Zahra salamullahi alaiha a matsayinta na 'yar gidan ma'aiki tilo a daidai wannan lokacin, ba tare da duba ga ikhtilafofi da saɓani da aka yi cewa yana da wasu 'ya'yan ko baya da su da sauransu, ala ayi hal ko ya kasance akwai su, maza ne ko mata ne, to zuwa lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shahada, ya zamanto cewa babu wani wanda kuma ya zamanto cewa shi ɗa ne ga ma'aiki sallallahu alaihi. Wannan kuma dukkanin in muka bibi dukkanin hawadith, abubuwan da suka faru, za mu ga cewa akwai alamun haka, tunda ba wani wanda yake magana an ba Sayyida Zahra ba. Tunda ko neman gado kaga zai zamanto cewa da za a ce 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sun zo suna neman Wane da wane su ba su gadansu.
Na'am.
To saboda haka tunda ta zamanta ma'aiki, kuma ga umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin Alkur'ani mai girma, sai ma'aiki ya ɗauki gonan nan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da zamanto suna juya ta da tun a lokacin rayuwar ma'aiki.
ya ba wa Na'am. Ba wai sai daga baya
ba wai sai daga baya ba, a tun a lokacin ta zama ta sayyida, kuma hannunta yana kan wannan gona, kuma suna juya ta da ita da mai gidanta, wato Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
To wannan shine dalilin da ya sanya manzon Allah ya baiwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha wato ita wannan aya bayan saukar wa ati dhal qurba haqqahu, wato aya ta 26 a cikin suratul Isra.
Na'am.
To wannan kenan, Malam Muhammad, sai zamanto Imam Ali alaihi salam yana faɗa A cikin maganganun shi Nahjul Balagha, yana magana cewa bala kanat fi aidina Fadak min kulli ma adallathu sama fa shahat ko fashahat alaiha nufusu qaumin wa sakhat anha nufusu qaumin akharin wa ni'mal hakam Allah.
Na'am. Na'am.
Yake yana magana cewa lallai Fadak ta kasance a hannunmu.
Haka.
Kaga ba wai mun kasance muna neman gadon ma'aiki ta yanda gonar shi ta Fadak za ta iya shigowa cikin gadon Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba. A ta kasance a hannunmu, in ji Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Ya ce kuma sai ya zamanto wasu mutane sun yi rowa a kanta, wasu kuma mutane suka yi wato suka saki hannunta. Wato kawai yana so ya siffanta gonan ne cewa wasu sun ganta suna sha'awarta sai ta zo hannunsu, wasu kuma babu ruwansu, ba ta hannunsu, kuma ba abin da ya musu zafi da ita.
Na'am.
To kaga wannan hujja ce wadda take nuna cewa lallai Imam Ali alaihi salam ya yi bayani akan cewa ita Fadak ta kasance a hannunsu kuma suna juya ta. To yanzu sai mu zo mu gani menene, wane dalili ne ya sanya aka karɓi ita wannan gona daga hannun Sayyida Zahra. Kaga dama nan ba a maganar wani wai gado ko balantana ma a kawo hadisin la nurathu, mu annaba ne,
mu annaba ne, ba a gadon ma abin da muka bari sadaka ne.
Yawwa, sadaka ne da sauransu. To, Ana magana ne a ce mutum an bashi abu tun da ran mahaifin shi kuma yana juya abun nan.
Ba magana gado ake ba. Yana juya abun.
Yawwa. To sai magana akan a cewa menene dalilan da suka sanya aka karɓi Fadak daga hannun Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda mun sani cewa abu ne sananne.
Sayyida Zahra salamullahi
Wani zai zo ya ce maka akwai wanda ya taba magana akan cewa waɗannan iskalat ɗin da sauransu akan Sayyida Zahra, akan Fadak da sauransu, ya faɗi wata magana da ba dai sai na maimaita ba, wanda yake nuna da cewa yanzu kamar bai kamata a ringa waɗannan maganganu ɗin ba. To insha Allah idan mutum ya kasance yana da zuciya wadda take mai sauƙi, to zai iya fahimtar menene siyasa da kuma falsafa da take a cikin tunawa da al'amarin da ya shafi Fadak.
Haka.
To al'amari na farko a cikin dalilai, ko kuma in mutum ya yi tahalili na tarihi, zai fahimci cewa ita gona tana da wani imtiyazi.
Na'am.
Menene imtiyazinta? Imtiyazi ne na cewa yanzu wani abu ne wanda na ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi, to kuma shi yake juya ta. Saboda haka yanzu barin wannan gona a hannun Ahlul Baiti alaihi salam kamar yana nuna cewa suna juya wani abu na ma'aiki. To kuma tunda dama an riga an tsara cewa za a nesantar da su daga kan duk wani abu madiyan da ma'anawiyan, to wannan hudda ce ta farko wadda aka fara ɗauka akan Ahlul Baiti alaihi salam.
Salam.
Al'amari ne ma'anawi. Ita wannan gona kasancewar ta kimar da take da ita da kuma matsayin wanda ya kasance ta kasance a hannunsa sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
To saboda haka kaga duk wanda ya shirya, kamar yadda muka faɗa jiya cewa an shirya, kaga batun abin da ya shafi mulki an yi gefe da su.
Haka ne.
To yanzu duk wani abu wanda zai iya ɗaga mutum, to yanzu ya za a yi a hankali ya zamanto cewa an raba shi da shi, kada ma ya janyo wata matsala nan gaba.
Wato dai kamar tattalin arzikinsu aka so a raunata.
Yau wato wannan ita ce nukuta ta biyu, Malam Muhammad. Batun tattalin arziki da kai, wannan mas'ala ce ma'anawiya. Kasancewar daraja da kuma kimar da ita wannan gona take da shi, to in aka bar ta yanzu a hankalin mutane yana kan wannan gona da kasancewarta ta ma'aiki, da kuma yanzu ta dawo hannun Sayyida Zahra.
Haka.
To kaga yanzu akwai abubuwa da yawa da za su taso waɗanda suke da alaka da wannan. Insha Allah a hankali za mu fahimce shi.
Na'am.
To sai ita mas'ala ta tattalin arziki. Tattalin arziki, lokacin da aka zo aka yi saƙifa, tarihi ya ruwaito cewa akwai wasu mutane da aka kawo su cikin Madina.
Na'am.
Wata ƙabila. Wannan ƙabila ɗin ma'arufa ce da kamar yanzu mu ce me za mu iya siffanta su da su, kamar ka ce sara suka.
Na'am.
To sun cika Madina a lokacin nan, mutane da yawa waɗanda suka fahimta suka gane, to tsoro ya shiga ransu, saboda a ranar komai yana iya faruwa. To me yasa na kawo wannan? Me ya kawo waɗannan mutanen? Kuɗi, Malam Muhammad.
Na'am.
Lokacin, musamman a lokacin da kuma har yanzu, a da mutum ko da akwai gonatoci da yana rayuwa da ƙarƙashin gonati, to in yi kuɗi kuma yake so ya tawaye, to yakan iya haɗa runduna da kuɗi.
Gaskiya ne, haka ne.
Kuma zai iya haɗa rundunar da ko sarki ma ba zai iya ja da shi ba.
Haka, tabbas.
Da ƙarshe zai iya dawowa ya karɓe a wannan hukuma ɗin. Duk da dai hasha li Ahlul Bait alaihimus salam, ba za su kuma su kansu waɗanda suke rayuwa da su ɗin sun san ba za su taɓa yin irin wannan matsala ɗin ba, amma tsoron in akwai tattalin arziki a hannunsu, kaga yanzu zai iya yiwuwa wajen tunda za su ci gaba da hidimta al'umma ita gona wannan, kamar yadda ko a rayuwar ma'aiki da suke juya ta, su ma irin dai aikin da ma'aiki yake shi suka ci gaba da yi.
iko ɗin.
Ba wai wani abu ne Yawwa.
Wato taimaka ma al'umma ake yi da sauransu.
Taimakawa al'umma ne kawai, ba wani abu, taimakawa addini da sauransu. To yanzu shi kanshi wannan tafiyar da ita gona ɗin ta hanyar tattalin arziki, kuma suna ci gaba da taimakawa a cikin al'ummar musulmi, yana da haɗari.
Haka.
Saboda da ka san duk lokacin da mutum ya zo ya yi abu, to yana tsammanin kowa ma zai iya yin wannan.
Haka.
Idan ya zamanto cewa ka zo ka ƙibin wasiya, ka yi ka shirya naka tsare-tsaren, ka karɓi kujerar ma'aiki, to kuma za ka yi tsammanin cewa wani ma shi ma zai iya yin wannan. To saboda haka kamar yadda mutum yake haka yake tunanin wasu su ma haka suke.
Haka.
To sai zamanto an yi ƙoƙari an raba ita Sayyida da kuma Imam Ali alaihimussalam da ita wannan gona.
Na'am.
To wannan kaga abu na biyu kenan, nukta ta biyu.
Na'am.
To Malam Muhammad, kamar yadda muka faɗa cewa ita Fadak ba fa kawai mujarradin Fadak ne dukiya an ƙwace wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha shikenan, balantana ka ce abin magana. Menene alaƙar Fadak da kuma kalifanci?
Na'am.
A gani, to anan shine kamar yadda muka sani, ɗaya daga cikin masu sharhin Nahjul Balaga, wato wanda ya fi kowa shahara, wato Ibn Abil Hadid kenan.
Na'am. Al-Mu'tazili.
Al-Mu'tazili yake cewa na tambayi malamina
Na'am.
Ali ibn Faraqi a makaranta, yake cewa a Baghdad, na tambaye shi yake cewa shin Fatima alaihi salam tana da gaskiya akan iddiyayin da ta yi akan Fadak? Tunda kaga ai mas'ala ce sananniya.
Haka ne.
Yar gidan ma'aiki ta zo ta ce Fadak ta ce.
Gaskiya ne.
To shi kuma khalifa na farko ya hana ta. To waye yake da gaskiya? To shine shi wannan yake tambayar malamin, shin tana da gaskiya? Sai ya ce eh, tana da gaskiya. Shine yake cewa sai na sake tambaye shi, to me yasa khalifa na farko Bai ba ta Fadak ba, alhalin kuma tana da gaskiya. Kaga ai batun dama Sayyida Zahra salamullahi alaiha za ta yi gaskiya ko ba ma magana ce wadda za a ɗan rahata ba a kokonto a cikin cewa Sayyida Zahra za ta zo ta iddayin abin da ta yake, wal iyazu billah, wal iyazu billah, ba haka ba ne ba.
sosai, ba kokonto a cikin Tabbas, tsokar Annabi
sallallahu alaihi wa alihi. A gani? To kuma da siffanta ta da ya cewa Allah yana yarda da yardarta kuma yana fushi da fushinta da dai sauransu. Shine sai shi malamin nashi yake cewa duk da malami na bai cika yin irin wasa da dariya ɗin nan ba kamar yadda wasu suke, shine yake cewa a ranar sai na ga yayi murmushi, ya ɗan yi dariya. To shine yake cewa law a'taha al-yawma fadakan bi mujarradi da'awaha laja'at ilayhi gadan wadda'at li zawjiha al-khilafa wa zahzahathu min makanihi ولم يمكنه الاعتذار والمدافعة بشيء لأنه يكون قد سجل على نفسه بأنها صادقة فيما تدعيه. Yake cewa abin da ya sa bai bata ba, ya nuna cewa ba haka ba ne ba, shine idan ya bata Fadak yau, gobe me za ta zo ta ce? Za ta zo ta ce to khalifancin ma da kake a kai ba kai ne ba.
ba kai ne
Kuma tun da ya riga ranar da ya bata Fadak ya tabbatarwa da al'umma cewa eh tana da gaskiya. To yanzu ma in ta zo ta ce to khalifancin nan fa na Ali ne alaihi salam, kamar yadda ma'aiki ya yi wasiya, to yanzu baya da kuma wata hujja. Saboda ka san kwakwalwar mutum in ka gaya mai kalma ɗaya to yakan iya rattaba al'amura ya kai ga natija a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka da ta yi wannan a idda'in na cewa ta ce yawwa, to sai yanzu ya zamanto cewa ya samu natija cewa to idan fa ya bata fa, to fa akwai matsala, saboda gobe za ta dawo ta ce to fa kujerar nan ma fa ba taka To saboda haka to tunda ya riga ya bata gaskiya kuma al'umma sun gani, to yanzu za a in ya bata wannan ya hana ta wancan, za a ce to tunda da yar annabi ce kuma tana da gaskiya, mun sani ma'aiki shi ya mata tarbiya, to tunda ta zo ta iddayin Fadak ka bata a matsayinta na mai gaskiya, to wannan ma ya kamata ka gaskata ta kuma ka yi abin da ya kamata.
bace.
Shi wannan kaga shine ra'ayin shi wannan malami na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. A gani? To kaga wannan kaga itirafi ne daga ɗaya daga cikin manyan malamai, kuma wanda ba wai ya faɗa ne hakanan ba, ƙara'in ne, tattara ƙarinoni ne mutum zai iya fitar da irin waɗannan
wannan maganganu.
To wannan kenan. To yanzu sai wani abu a gurguje dai yanda zai zamanto cewa mun iya mu gama wannan bahasi din yau in Allah subhanahu wataala ya ba mu dama, shine tarihin ita Fadak a tsawon lokaci. Ya aka yi da ita? Na farko dai mun riga mun sani dama ga hannun waɗanda take, ga kuma yadda aka yi ta zo hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, kuma mun sanya aka yi ta zo hannun Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya bata. To kuma mun ga a zamanin khalifa na farko ya aka yi ya zamanto an anshe ita wannan gona ba a ba Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba. To al'amari na uku na huɗu shine a lokacin Umar bin Abdulaziz, khalifan Banu Umayya na farko, a afuwan na a zai zamanto ina so ne in ce wanda suke ce mai khamisu khulafa'ir rashidin, waɗanda su ahlus sunna kenan, wasu daga cikinsu sun sanya shi a cikin jeran khulafa'ir rashidin.
ƙarshe, Umar bin Abdulaziz.
Umar bin Abdulaziz. To sai ya ɗauki a wannan Fadak yake so ya bayar da ita, sai ya rubuta wa gonan shi a Madina cewa ka baiwa 'ya'yan Fadima Fadak.
wannan gona ta Fadak
To shine sai ya rubuta masa cewa ai 'ya'yan Fadima suna da yawa, Kuma yanzu sun zama ɗa'ifa ɗa'ifa, wato gungu-gungu na ko gida ko kuma family ko ƙabila za mu kira su.
Na'am.
To saboda haka wanne za a suwa za a ba a ciki? To shine sai ya ji haushi, sai ya rubuto masa wata wasiƙa mai ɗan zafi haka.
Na'am.
Yake cewa misali yanzu inda zan zo in umarce ka cewa ka yanka saniya, sai ka tsaya ka ko akuya ko tinkiya, ka tambaya, kana tambaya ta wace kala za ka yanka. Ko kuma in ce ma ka yanka saniya, sai ka zo ka ce saniyar ya kalarta take.
Ya kalarta take, wacce ce, tsohuwa ce ko wani irin na Bani Isra'il.
Wacce ce irin na irin na Bani Isra'ila.
Na'am.
Inna ai qala du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, misali.
Na'am.
Ko ma launuwa. To saboda haka sai ya rubuta masa wannan wasiƙa cewa ya ɗauki wannan gona, in dai wannan littafin wasiƙan nan tashi ta zo, to ya ɗauki ita Fadak, ya mai da ita ga ma'abotanta.
Wannan gona ɗin ya mai da ita ga ma'abotanta. Na'am.
Ya ce ka mai da ita ga 'ya'yan Fadima da Ali alaihi salam. To wannan kenan.
Na'am.
To bayan nan ba a daɗe ba sai wanda ake kira shi kuma Yazid ibn Abdul Malik, shi ma khalifa ne na Bani Umayya, shi ma sai ya zo sai ya sake karɓe ta.
Subhanallah.
Ka gani? Kaga yanzu a nan kafin mun ƙarasa yadda gonar ta kasance, yanzu a nan kaga akwai alamun tambaya. Yanzu shi Umar bin Abdulaziz me yasa ya zo ya ɗauki wannan gona yanzu ya zo ya maida
Ya maida ita kama abotanta?
Ga ma'abotanta. Kaga kenan akwai wata mas'ala da ta sanya shi khalifa na farko ya anshe gonan nan, ba wai dan bai yadda da cewa ta sayyida ba ce.
Haka.
Lalle ya san ta sayyida ce, amma menene dalilin da yasa ya amshe ta? A gani? To kaga wannan ɗaya daga cikin alamomin tambaya kenan.
Na'am.
A gani? To wannan sai mas'ala ta shida.
To ina ko za mu ɗan je fasil hutu kenan.
To shikenan.
Muka da sai mu ɗora daga ita wannan ta shida ɗin.
To insha Allah, Allah dawo da mu lafiya.
Amin, insha Allah. To masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutu rabin lokaci, da fatan za a dakace mu. Masu kallon masu girma, mun dawo daga hutu rabin lokaci. Insha Allah za mu koma ga su malam domin mu ɗora daga wannan matsala ta shida ɗin kenan, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah gafarta malamin da gare ku.
Masha Allah, Malam Muhammad. To kaga kafin mu tafi mun yi magana kan cewa menene alaƙar ita wannan Fadak ɗin da kuma khalifanci. To kaga ga abin da ya faru, saboda a lokaci shi khalifa in ya zamanto cewa wani yana da kuɗi, to zai iya zama kamar ƙalubale a wurin shi, musamman ma kuma mutum irin Sayyida Zahra da Imam Ali alaihi salam, tunda da ƙarfinsu da kuma darajarsu da kuma batun wasiya da dai sauran abubuwan da suka faru. To saboda haka yanzu in aka bar waɗannan irin dukiya ɗin wannan a hannunsu, to zai zamanto kamar shi mai mulki ɗin daban, kuma amma wanda yake gudanarwa na haƙiƙa na al'umma shi ma zai zamanto daban yake. Na saboda haka a nan su lokacin da Banu Umayya suka ƙare, mun san yadda suka fara mulkinsu da yadda suka shirya hudda ta yadda su ma za su zo kan mulki, tun daga batun abin da shi damar da Muawiya ya samu, tun ma dai daga kan mulkin Usman, Khalifa Usman, ta yadda suka ringa dambarwa, Yawa, suka samu ƙarfi kuma suka samu dukiyar baitul mali,
Suka samu ƙarfi. Ya dinga ɗauko makusantansa yana ɗora su kan mukamai.
yawa, aka dinga matso da Bani Umayya, aka dinga shigo da su cikin da'iran mulki na al'umman musulmi.
Haka.
To daga nan suka fara samun ƙarfi kuma dama a gefe guda gashi Muawiya ya yi tafi can nesa, an ba shi dama, yana can yana ta gina kanshi da sunan dukiya da kuma sunan musulunci, da sunan dukiyar musulunci da kuma Sunan wato shi addinin Musulunci ɗin.
Sosai.
To mun ga yadda suka fara shirya mulkinsu da irin yadda suka wahaltar da Imam Ali alaihi salam bayan wafatin ko kuma kashe Usman da aka yi, wanda wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin tabi'ai aka hada dai abin da aka hada ta har ta kai ga an same shi a gida an kashe shi. To bayan nan kuma su waɗanda suka hada, waɗanda suka sa baki da waɗanda suka taimaka wajen tunzura al'umma su kashe shi, to kuma sai aka zo da kuma taimakon Banu Umayya, ana neman jinin Usman a hannun Imam Ali.
Jininsa. Saboda tsabar shari.
Wannan duniya, Malam Muhammad.
Da makirci.
Wanda Imam Ali tarihi ya tabbatar da cewa yana cikin waɗanda suka baiwa Usman kariya.
Kariya sosai.
A gani, har 'ya'yan shi ya janyo don kada a cimma Usman a kashe shi, saboda ya san na'am, ba hujja ba ce wanda yake matsala khalifancin musulmai ya zamanto cewa an iya har an cin masa an kashe shi.
Usman ɗin. An kashe shi.
Wanda kuma dama tun kafin nan Imam Ali ya kasance ɗaya daga cikin masu yi masa nasiha akan abubuwan da suke faruwa a gwamnatin shi, ya iya ya tsayar da abin, ya taka abin, ya taka wa abun burki, amma kuma ya zamanto hakan bata yi ba har ta kai ga wannan. To kaga da irin yanayin yadda suka fara da kuma irin yadda suka matsawa Imam Ali, musamman shi Muawiya, har ta kai ga an yi Siffin, da kuma yadda mas'alarsu ta kasance da Imam Hassan alaihi salam, da kuma yadda aka je waƙi a Karbala da sauransu. Dukkanin shi wannan kaga Bani Umayya ne da yadda suka tafiyar da mulkin su. Shine dama mulkin su ya ɗori ne akan jinanan Ahlul Baiti alaihi salam Da mabiyansu.
da mabiyansu. Na'am, tunda Muawiya ya dinga ɗauki ɗaya ɗaya ga mabiya Imam Ali irin su Hijir. Na ta kashe su. A ba su guba, a yi waye duka dai.
Yawa, to ka gani? To kaga duk waɗannan shine irin yanayin yadda suka fara mulki da kuma irin yadda suka tafiyar da shi. To da ƙarshe sai suka zo kuma a gwamnatinsu ko kuma daularsu ta kau da tare da dai wasu abubuwa da suka faru wanda tun daga dama suka fara, kasan abu ne yana ta taruwa, yana ta taruwa, yana ta taruwa. To kuma akwai lokacin da mutum zai kai ƙarshen dai iya zaluncin da zai yi, kuma sai ya zamanto cewa ya yi ƙasa kuma dama. Kuma wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan duniya ɗin, yadda yake gudanar da ita. Za a ga mutum ya zo ya yi zaluncin, ya yi zaluncin, ya yi zaluncin, haka kuma da ƙarshe wata rana shikenan sai a neme shi
sai a neme shi a rasa sosai.
Ko in mutum ɗaya ne ya mutu, in ma daula ce ta yi rauni, ta zo ta kasa, kawai yanzu ƙoƙarin ya za ta yi ta kiyaye a ranta take yi, shikenan sai kaga kuma ƙila wata daular ta kafu, ko kuma an kakkasa ta, an rarraba ta, ta zama mara ƙarfi. To bayan da suka gama mulkin su, sai kuma Banul Abbas suka zo. To da suka zo, akwai ɗaya daga cikin khalifofin Banul Abbas wanda ake ce masa Abul Abbas Saffah. To shikenan sai ya ɗauki ita wannan gona ɗin, sai ya ba wani mutum wanda ake cewa Abdullahi ibn Hassan ibn Ali, wanda yake a sunan cewa shi wakili ne na zuriyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha a lokacin, sai ya bashi ita. To kaga su anan Banul Abbas da suka zo, na farko dai Banul Abbas, ba ina so ne in fita daga cikin maudu'in mu ba. Banul Abbas da suka zo, kaga sun zo ne da sunan wa? Da sunan cewa su dangin ma'aiki.
Dangin ma'aiki, makusanta.
Makusantan ma'aiki. Da wannan sunan suka zo suka yi ƙoƙarin ture Banu Umayya. To kaga wanda ya zo da sunan ma'aiki, kaga ai ya kamata a ce idan ya zo ya karɓi mulki, to su dangin ma'aikin waɗanda suka fi kowa kusa da ma'aikin, to ya kamata a ce sun ji daɗi kuma yanzu sun samu walwala.
Haka.
To amma Sai ya zamanto an samu akasi.
Sai zama An samu akasi.
Akasi mai girma, wanda zaluncin da suka yi ɗin ma wasu malaman suna cewa ya fi na su Banu Abbas, Banu Umayya.
Na Banu Umayya.
Yawwa, a gani da sunan Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, da sunan cewa su jikokin shi ne. To da ya zo ya ba su, sai ya ba wannan da sunan shi wannan ne, wato wani kaman wakili ne wanda yake misalta zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi ko kuma zuriyar Fadima salamullahi alaiha.
Kuma a lokacin ga Ahlul Baiti, amma sai ya zama
Eh, ba a ba su Eh, ƙwarai Ƙwarai.
ba a ba su ba, sai aka ba.
Akwai dalili. Insha Allah in dai mun samu lokaci za mu iya zuwa kan dalilin me yasa a lokacin a'imma alaihi salam ba a ba su ba. To shi ma wannan akwai tahlilat da malamai suka. To wannan kenan. To bayan nan, Malam Muhammad, sai wanda ake kira Mahdi Abbasi. Mahdi al-Abbasi ya zo, wanda shi kuma ɗan gidan Abu Jafar ne. Sai ya ba ɗan gidan Abu Jafar, wanda shi ma dai kamar yana misalta 'ya'yan Sayyida Zahra ne a daidai wannan lokaci. Ba wai shi ne aka fi sani ba fa. Da sunan kasan da yake su jikokin Sayyida sun ta bin ita kadiyar Fadak ɗin. Sun ta bi, to sai ya zamanto wanda suka shige gaba wajen kai ƙara ko wajen yin magana cewa a ba da a dawo da gona, to in wanda suka wakilta a lokacin su za a ba. To su kuma a yi mata albaita alaihi salam, su kaga lamarin su da kuma yanayin yadda suka rayu, kaga wani al'amari ne shi kuma na Yawwa.
Haka ne. Tabbas.
To sai wanda ake cewa Musa Hadi, shi ma khalifa ne na su Abbasiyawa. Sai ya sake karɓa dai again. Shi ma Haruna Rashid da ya zo bayan shi sai ya ci gaba da riƙe ta. To amma da Ma'amun ya zo, shi kuma Yawa, ɗan gidan Haruna.
Ɗan gidan Haruna Rashid kenan.
Shi kaga Ma'amun yana da wani abu, wata siyasa wadda ya nuna wa al'umma shi fa yana son 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sosai.
Shi yasa ma aka shirya mas'ala akan batun zuwan Imam Rida alaihi salam tun daga Madina, ya ɗauko shi ya kawo shi Khurasan.
Imam Rida. Khurasan.
A daidai lokacin nan ne cibiya ta gudanarwar daular su Banu Abbas.
Sosai. Har ma kaya ya canza kayan, an san su da bakaken kaya su Abbasiyawa. Su kuma Ahlul Baiti sukan sa kore.
Kore.
Sai suka yi amfani da wannan.
Suka ɗauko, yawwa, shi ma don ya nuna yawwa, duka yana tare da fa su waɗannan, tunda waɗannan in an kira su misali sharifai, waɗannan ma an kira su sharifai, to su wane ne ashraf?
don ya nuna cewa wannan ɗan
'Ya'yan Sayyida Zahra wanda tsatsanta ne tabbas su ne wanda suka fi a wannan.
Sosai.
To saboda haka dan ya janyo hankalin al'umma sai ya zamanto yana bayyana wannan. Kuma lokacin da Imam Rida ɗin ma aka kawo shi ya zo, duk da shi Imam Rida alaihi salam, wanda insha Allah waɗanda wala Allah kila ta iya yiwa mun samu dama, tun da bayan wannan zama din muna da mas'alar tunawa da shahadar Imam Hassan alaihi salam da kuma shi shahadar Imam Rida. To wala Allah kila za mu iya taɓo ita wannan mas'ala din a can gurin. To amma kaga yanda aka kawo Imam Rida alaihi salam zuwa wannan guri, ya baro Madina ya zo, kaga ba akan sarran shi ya zo.
Haka ne.
To amma akwai wani abu ne wanda yake a ɓoye, su al'umma ba sa gani, amma shi wanda ake yi da shi ya san. Kamar yanzu yanda a siyasance ake cewa a ƙarƙashin teburi. Abin da kake gani daban, amma abin da yake gudana a ƙarƙashin teburi ko bayan labule, to wani abu ne wanda yake daban, wanda shi ake da shi ya sani.
Daban.
Zaka ji an ce minista wane ya rubuta wasiƙa ta sauka daga aiki, ya sauka. Me mutane suke gani? Wala Allah kila ko ya gaji ne, ko kuma yana so ya wani abu ba zai iya ba. Saboda haka sunnar siyasa ita ce kawai sai ka rubuta cewa Ka sauka, a kawo wanda zai maye gurbin ka, wanda zai fi yin aiki mai kyau a garuruwan da ake ci gaba, ake da son ci gaba, Malam Muhammad. To amma wani lokacin za ga mutum ya sauka a zahiri, amma a baɗini, a bayan labule, wala Allah kila ce aka yi masa ya je rubuta wasiƙar sauka daga kan mulki, in ba haka ba kuma za a yi masa kaza da kaza da kaza, ko kuma za a yanke masa kaza da kaza da dai sauransu.
Wata barazana dai.
Wata barazana ko ga dan ko ga mutum akan kan shi ko ga iyalin shi dai da sauransu. To saboda haka kaga abin da mutane suke gani daban. Ita wannan matsalar kawo Imam Rida alaihi salam, kawo suna ana ga shi yana nuna mutane a ai shi masha Allah yanzu an samu khalifa wanda yake son a zuriyar Sayyida Zahra, kuma har ma ya matso da Imam Rida kusa da shi, har ma ya bashi ya zama wali ahad din shi, ta yanda idan ya mutu ko ya sauka daga kan makamin shi, to Imam Rida shine zai ci gaba da jagorantar ragamar al'ummar musulmi.
Wali ahad.
To kaga me yafi wannan?
Haka.
To saboda haka to shi tunda yana da wannan siyasa din, sai ya ɗauki ita wannan gona again ya sake bai maida wa 'ya'yan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alaiha.
To kaga Malam Muhammad, kaga anan kaga yanda aka dinga wasa da ita
Ita gona ɗin.
Ita wannan gona ɗin. To bayan shi me ya faru? Bayan nan sai kuma Mutawakkil ya zo shi ma. To shi kuma yana da tsananin shi kuma nuna gaba shi kuma a fili ga su a zuriya ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai shi ma ya sake zuwa, sai ya sake karbewa. Kaga akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin khalifanci da wannan gona, Malam Muhammad. Ba wani abu ne wanda aka zo aka yi shi rana ɗaya aka gama tsakanin Sayyida Zahra da khalifa na farko aka wuce gurin an gama ba. Akwai alaƙa tun daga na farko ya fara. Menene dalilin da yasa ya fara anshewa? To duk wanda ya sake amsa, wannan dai dalilin dai shine. A gani? To wannan kenan. Bayan nan kuma sai ɗan shi ya zo wanda ake ce mai Muntasir. Shi ma ya sake dawowa ya ba 'ya'yan Imam Hassan da 'ya'yan Imam Husaini shi ma. To ka gani? To waɗannan abubuwan su ne suka dinga faruwa a Malam Muhammad. Kaga kenan kaman wani nau'i ne na wasa, amma ba wasa ba ne ba.
Haka.
Magana ce mai ƙarfi wadda take nuna cewa waɗannan aka bar musu dukiyan nan, in aka bar musu wannan gona, in dai suna da kuɗi, to fa za su iya harraka mutane ta yadda, tunda ka san akwai mutane kala-kala ne. Akwai waɗanda suke mukulisai ga mutum, kamar a yamma alaihi salam sun samu mutane waɗanda suke mukulisai ne, wato suna da ikhlasi a kansu, suna duk abin da yamma suke so suna yi ba tare da duban wata jamba ta duniya ba, ba tare da kallon me za su samu ba.
Me za su samu ba.
Yawwa. Akwai kuma mutane waɗanda su suka fi yawa, wanda sau da yawa ɗan rayuwa ya za a ɗan rayu, yawa ya za a ɗan samu yawa a ɗan samu yadda za a rayu shine ya fi damun su.
Za a ɗan samu abin galma haka da sauransu.
To idan mutum yana da kuɗi a hannun shi, waɗannan su zai janyo saboda su suka fi yawa. A gani?
Su ne suka fi.
Waɗannan kaga a tunaninsu kenan fa, ba wai a tunanin su a imma ba. Har abada a imma abin da suka sani shine khalifanci da kuma zama akan kujerar ma'aiki haƙƙinsu ne, sawa'un a zahiri ana kallon su a matsayin shugabanni, sarakuna, ko ba a kallon su. Aikin da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu ta hanyar ma'aiki sun tashi da shi kuma sun yi. Saboda haka baya da alaƙa cewa sun yi mulkin nan ko kuma ba su Yawwa.
Ko ba su yi ba.
To wannan kenan, kaga irin yadda ya kasance. To yanzu sai mu dawo akan Imam, akan a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda ka faɗa ɗazu cewa in an zo za a bada, ba su ake baiwa ba. To me dalili? Mun sani cewa bayan khalifa na farko da na biyu da na uku, waɗannan dukkaninsu a lokacin ita Fadak tana hannunsu ne. To amma bayan nan, bayan an kashe Usman, sai al'umman musulmi yanzu suka tafi wajen Imam Ali suka ce yanzu kai ne khalifanmu. Kuma shi Yawwa, shi Imam Ali a A lokacin daga farko ya nuna musu cewa a'a.
Suna mubaya'a.
To amma daga baya saboda maslaha ta addini sai ya dawo ya karɓa. Kaga wannan ma zai ƙara tabbatar maka da cewa shi fa wannan matsayin fa na Imam Ali, sawa'un kalifanci ya zo kan shi na zahiri ko bai zo ba, to fa shi yana nan.
Tabbas.
A gani? To a rayuwar Imam Ali alaihi salam, shin ya ɗauki wannan Fadak ɗin ya mai da ita ga hannun, misali yanzu mu ce to ga magadanta nan ai. Shi na farko magajinta ne ko? Ga kuma 'ya'yanta ko? To ya ɗauki wannan Fadak ɗin a matsayin shi na khalifa yanzu ya dawo da ita, Malam Muhammad. To Imam Ali alaihi salam bai yi wannan ba.
Na'am.
A gani? Menene dalili? Saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru. Na farko dai, za mu iya ɗaukar cewa Imam Ali alaihi salam me yasa bai dawo da Fadak ba?
Na'am.
Za mu iya cewa saboda lokacin amfaninta yanzu ya gama wucewa, Malam Muhammad.
Na'am.
Ya riga ya gama wucewa. Saboda abu ne wanda yanzu kai ne misali wani an she maka misali naira miliyan 1. Ko ka bashi bashi ya ƙi baka, kana ta fama, kana ta fama. A daidai lokacin wannan miliyan 1 nan ƙila rabin dukiyarka ne.
Na'am.
To ana nan, ana nan, ana nan sai ka rayu ka samu wadata. Ka zamanto yanzu za ka iya ranta masa ma miliyan 100.
Na'am.
To yanzu idan ya zo ya ɗauko wannan miliyan 1 ya dawo maka da ita bayan waɗannan shekarun, za ka iya cewa ka yafe masa.
Sosai.
Saboda me? Saboda yanzu ba ta da wata kima a wurinka.
Tabbas.
Amma da a ce lokacin da ya ranta kake buƙatar ya dawo maka da ita, ya dawo maka da ita, to da za ka amsa saboda tana da kima kuma kana buƙatar ta a daidai wannan lokaci.
Haka.
A gani? To saboda haka yanzu Imam Ali alayhi salam idan ya dawo da Fadak a daidai wannan lokacin, me zai da ita?
Na'am.
Na farko sai daɗin nan ta bar duniya. Na biyu, Imam Ali alayhi salam ya fi ƙarfin wannan gona.
Na'am.
Sannan na uku, wancan lokacin da Sayyida take kafawa khalifa na farko hujja akan cewa ya bata Fadak ɗinta, ai wata mas'ala ce wadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta riga ta buga, kamar wani stamfi ne ta riga ta buga wa wannan khalifanci da ya faru bayan ma'aiki har zuwa ranar alkiyama.
Na'am.
Wannan stamp ɗin shine mi? Shine wannan Fadak ɗin. Saboda da Imam Ali ya dawo da wannan Fadak ɗin, za a zo a ringa cewa a to ai da Imam Ali ya zo ai ya dawo da Fadak. Saboda haka menene yanzu? Saboda shi ba fa mujarradin Fadak ɗin ne, ba mujarradin dukiya ba ne ba. Ita dama kamar yadda shi wannan malamin yake cewa da ya ba ta Fadak za ta zo gobe ta ce to kuma wannan kujerar ma ba ta shi bace ba.
Na'am.
To ita ce wannan matsala ɗin.
Na'am.
Sai da Zahra sai ta haɗa tsakanin imamanci ko khalifanci da mi da ita wannan matsala ɗin ta Fadak.
Na'am.
Ta yanda a nan ne shi khalifa na farko ya faɗi wannan hadisin na har duniya ta naɗe ma'abocin ilimi mai insafi babu wanda zai yadda da wannan ruwaya a matsayin cewa ta zo ta rushe waɗannan ayoyin.
Haka.
Kowa a duniya, Malam Muhammad, idan mun ɗauka cewa Fadak ɗin nan gado ne, ba ma milki ne na Sayyida Zahra ba tun a lokacin ma'aiki.
Na'am. Na'am.
Duk duniyan nan gabaki ɗaya kowa ya gaji mahaifin shi. Amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita kadai ita ce a duniyan nan Allah subhanahu wata'ala ya istisna'i ta hanyar khalifa na farko cewa ba za ta gaji mahaifinta ba.
Dan me ba za ta gaji mahaifinta ba?
Kowa ya gada, ba wanda, tunda ita ma a cikin kafa hujja da ta ringa musu huɗubar ta yi wadda ake kiranta al-khutbal fadakiyya masa misali.
Na'am.
Kaga ai ta faffaɗi waɗannan abubuwan cewa a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala kai ka gaji mahaifinka, amma ni kuma ba zan gaji mahaifina ba.
Na'am.
Kaga mas'ala ce kenan guda biyu, mas'alar Fadak da kuma mas'alar gado, wanda kuma Sayyida Zahra ta yi abin da har duniya ta naɗe wannan wasu ƙofofi ne da ta bari na wanda duk wanda yake so ya fahimci gaskiyar me ya faru, to ta hanyar irin waɗannan abubuwan zai iya fahimtar su.
Tabbas. Na'am. Na'am. Haka.
To.
Wannan kenan. Saboda haka Imam Ali alaihi salam har ya zo ya rayu bai taɓa maido da ita wannan a wannan ɗin ba. Har ma akwai lokacin da aka zo aka ringa tambaye shi akan Fadak, to ya dawo da Fadak mana tun da shi yanzu shine khalifa. Shi ne har yake ce musu, ina jin kunyar in dawo da abin da Abubakar ya aikata, Umar ya zo ya sa masa hannu ya ci gaba da tafiya akan haka. Ni kuma yanzu ina jin kunya in ce zan canja wannan abu. Na gani? To wannan wasu daga cikin abun nan kenan. Wasu daga cikin abubuwan da ya faɗa. To ala ayi hal akwai wasu dalilai, Malam Muhammad, waɗanda za mu iya kiransu dalilan da suka sanya ba a dawo da Fada Yawwa, ita wannan gona ba.
ita wannan gona ba.
Dalili na farko shine idan aka zo Imam Ali alaihi salam ya dawo da Fadak, zai zamanto cewa za a ce wannan kaman wata matsala ce wadda za ta iya ƙasƙantar da sha'anin imami alaihi salam. Wato shi abin kaman yana da alaƙa ne da duniya kenan. Su kuma imma alaihi salam kullum tun daga kan Imam Ali suna so su nuna cewa wannan fa lamarin da ya shafi Fadak ba fa al'amari ne wanda yake maddi ba, al'amari ne wanda yake ma'anawi. Yani to na wannan kenan. Sannan dalili na biyu shine a imma alaihi salam duk tsawon lokacin nan da wasu khalifofin sukan iya zuwa su dawo wa da zurriyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha a gonakin nan ko kuma ita wannan gona din, to su fa ba su taɓa nema ba, Malam Muhammad. Ba wanda ya taɓa nema a cikin a'imma alaihi salam cewa a dawo mana da wannan gona din, saboda akwai wannan imtiyazin da take da shi ita wannan gona ta ci gaba da zama a yanda take, ta yanda wannan mas'ala din za ta zamanto ƙadiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata mutu ba. Saboda haka yanzu karɓar ta baya da wani fa'ida, baya da wani amfani, saboda amfanin da ake so a yi da ita tun a daidai lokacin da ma'aiki ya bar duniya ne, Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam su zamanto cewa sun yi amfani da wannan gona wajen dawo da shari'iyya, wato dawo da abin da yake shine ma'aiki ya bari a yi. Saboda haka tun da lokacin ya wuce, to ta ci gaba da zama a haka. Wannan zai zama kamar ci gaba ne da tunasarwa da yanayin yadda ita wannan gona ta kasance ba tare da an canja wannan al'amari ba. To saboda haka a imma alaihi salam sun zauna suna gani tun da dukkanin waɗanda aka ringa maidowa da gona ɗin, ai kaga ba wai wasu mutane ne waɗanda suke sun kai matsayin su a imma ɗin ko a zurriyance, wato nasabar su da Sayyida Zahra ba ta kai nasabar su waɗannan a'imma ɗin a daidai wannan lokaci ɗin. A gani tunda shi kaga zai lissafa maka ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, amma su waɗanda ake karɓa za a ga wasu an sauka daga wannan silsila ɗin ta cewa uba zuwa uba zuwa uba da sauransu. Wani wala ala kila ɗan gidan ɗan ƙanwar kaza, irin wannan dai abin nan. To wannan shine dalilin da ya sanya a a'imma alaihimus salam ba su mai da hankali akan ita wannan karɓar wannan gona ɗin ba. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha a lokacin rayuwarta, Malam Muhammad, ta yi ƙoƙarin karɓar gona ɗin wannan kamar yadda muka sani ta hanyoyi da dama. Hanyoyin
Ga kuma dai lokacin zuwa hutu ya ɗan yi.
To babu matsala, za mu iya zuwa hutun mu dawo.
Insha Allah. To masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutu rabin lokaci, da fatan za a dakace mu, kuma kamar yadda aka saba idan aka dawo filin naku ne za a iya shigowa domin a bada gudunmawa, da fatan za a kasance tare da mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Insha Allah za mu koma ga malam kafin mu samu sakonninku insha Allah ko kira. Na gafarta malamin da gare ku.
Masha Allah, Malam Muhammad, yawa. To kafin mu je hutun nan, na ɗan yi wasu maganganu Wanda kada ya zamanto cewa wasu sun fahimce ni ba daidai ba ko an babbaya da kura, shine batun cewa kamar yadda muka misalta cewa ka ranta wa mutum kuɗi yanzu gama. To abin da muke so mu ce anan shine ita gonar ba wai kimar ta yanzu a daidai lokacin da Imam Ali ya hawa mulki kamar kimar gonar ta ragu bane ba. A kimar ta sai dai ma ta karu. Amma abin da muke so mu ce shine a lokacin da suke buƙatar ta take da amfanin da za ta yi musu. To amma a lokacin bata zo hannunsu ba. Saboda haka yanzu wannan matsalar ta tafi. Saboda haka batun magana gona shi ma ya riga ya tafi.
Haka.
To wannan kenan. Sannan kuma amsar da Imam Ali alaihi salam ya baiwa waɗanda suka tambaye shi akan ya dawo da Fadak. Ka san kowa akwai yanda ake yi masa magana daidai hankalin shi.
Haka ne.
Saboda shi Imam Ali alaihi salam akwai dalilin da yasa ya dawo da wannan a lokacin khalifancin shi. Amma wace amsa ce zai ba su wadda za su fahimta? To sai ya zamanto ya ba su ita wannan amsa din cewa yana jin kunyar ya canja abin da Abubakar da Umar suka bari. Alhalin kuma mun sani a lokacin khalifancin Imam Ali alaihi salam akwai abubuwa da yawa da ya canza, akwai kuma abubuwan da ya zo zai canza suka hana shi.
Gaskiya ne.
Kaga yana rayuwa ne tsakanin wasu mutane da dole zai ba su amsa yana da muhimmanci. Tunda kaga an ka duba mas'alar tarawihi da Umar ya zo ya mai da ita jam'i, wadda kuma har yanzu tana nan su ma'abuta makarantar sahabbai suna yin ta. A addinin musulunci ba a yin wata sallah wadda take nafila ce da sunan a jam'i. To har ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi mun san cewa hanin da yayi akan cewa kowa ma ya tafi gidan shi ya je ya yi wannan tarawihi din ko kuma nafilar Ramadan. To amma ga lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo zai canja wannan, ya dawo ya hana mutane su ringa wannan jam'in, tunda ya san biɗa ce malam babba Ina ma'abutan bid'antar da mutane ga ƙatuwar biɗa, yawa wadda an yi shekara 1000 da ɗaruruwa ana yin ta, ma'aiki sarahatan ya hana.
sosai. katuwar biɗa
Hani ma yayi, ba wai bai yi ta ba ma bai kace ko bai yi ba a ce to ai kila kaza da kaza, ya ma hana. Kuma da babban dalili da Imam Ali alaihi salam ya zo ya yi ƙoƙarin canzawa, amma ga suka kama masa hayaniya cewa wa sunnata umarahu da sauransu.
To haka muka muna da sako haka yake cewa assalamu alaikum sha Anas da mai jawabi, muna godiya sosai. Muna ƙara taya juna juyayin wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Allah ya ƙara wa jagora lafiya. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria.
Amin. To masha Allah, muna godiya. To madalla. To a nan za mu faɗi, za mu shiga wata mas'ala. Ita ce wane irin kurakurai khalifa na farko ya yi dangane da wannan matsala ɗin. Yawa ai dama ba masumi ba ne, ko ba haka ba?
Sosai.
Balantana kada wani ya zo ya ce mana mun ce khalifa na farko ya yi kuskure, to tunda dai zai iya ya juzu ya yi kuskure, to Waɗannan kurakuran da ya kasance an yi a cikin ita wannan matsala ɗin, na farko akwai ƙa'ida a addini wadda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi akan haka ya tafi.
gaskiya ne.
Akwai ka'ida da ake cewa ƙa'idatu ziliyadi. Ko?
Na'am.
Me wannan matsala take nufi a fiƙihunce? Shine ƙa'ida ce ta fiƙihu cewa idan ka ga abu a hannun mutum yana mu'amala da shi, misali kamar gidan shi, ya shiga ya fito yana rayuwa a ciki, ko kuma gonar shi yana zuwa ya noma ta, ya yi kaza ya yi kaza da sauransu. Wannan alama ce take nuna mi wannan abin nashi ne.
Haka ne.
Saboda haka yanzu batun matsalar wai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zo da shaida, to kuskure ne wannan a fiƙihunce.
Na'am.
Ya'ani lokacin da mutum ya zamanto yana da tasalludi akan abu nashi ne, to yanzu wanda yake Iddi'a'in cewa yanzu wannan abun ba na wane ba ne ba. Kamar mutum ne yana rayuwa shekara aru aru a gida, 30, 50, sai wani ya zo ya ce a gidan nan ba na wane ba ne. Waye zai kawo shaida?
Wanda ya inkari.
Yawwa, wanda shi ya zo ya ce wannan ba gidan wane ba ne ba, shi ne zai kawo shaida.
Haka. Gaskiya ne.
Sayyida Zahra ta kasance tana da wannan gona a hannunta kuma tana juya ta tun a lokacin ma'aiki. Wanda ɗaya daga cikin maganganun da muka karanto ɗazu na Imam Ali yana tabbatar da cewa, yana tabbatar da haka, wanda yake cewa bala kanat Fadak bi aidina. Ko? To amma sai aka juya bil aks, sai aka nemi shi wanda yake da abu shine zai kawo shaida.
Shine zai kawo shaida. Wannan ya ma saba ma hankali.
Yawa. To wannan na farko kenan. Kuskure na biyu, ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin da ta zo ta ce ta ba da shahada, ta ba da shaida da kanta akan kanta, ta ce wannan gona ta ce. To bai kamata a ce akwai wani a cikin wannan duniya ɗin, wannan duniya tun daga farkonta, Malam Muhammad, har zuwa ƙarshenta, bai kamata a ce akwai wani wanda zai tuhumi Sayyida Zahra salamullahi alaiha wal iyazu billah da yin ƙarya ba.
Zai inkari ko ya musanta ba. Gaskiya ne.
Saboda wannan tuhumarta kaman an tuhume ta ne da cewa ta yi ƙarya. Wanda kuma idan muka duba a cikin musamman aƙida ta makarantar Albaiti, ƙarƙashin wannan aya ta inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, wannan ɗaya daga cikin alamomin da ya sanya a imma da kuma Sayyida Zahra ma'asumai ne bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ita ɗaya daga ciki akwai wannan aya ɗin, wanda malamai da yawa suna tabbatar da ismar su akan wannan.
wa yutahhirakum
To ko da za a cire isma, iya mujarradin kasancewarta yar ma'aiki wadda ya bata tarbiyya kuma ya faɗi waɗannan falololin nata, to bai kamata a ce wani zai yi inkarin
Sosai. Wacce Allah yake yarda da yardarta, yake fushi da fushinta, tsokar jikin manzon Allah a ce ta faɗi magana amma mutum ba zai gaskata ba.
yake fushi da sallallahu alaihi wa alihi
Taɓewa ta yi yawa.
To kaga wannan, kaga kuskure na biyu kenan. Kuskure na uku, shahadar Imam Ali alaihi salam. Ai Imam Ali ya zo ya bada shaida ko?
Alaihi salam.
Aka ce ai wannan mijinta ne.
Mijinta ne, makusancinta.
Eh, saboda haka ba zai bada shaida ba. Ban san kotunan zamani ya suke da irin waɗannan matsalolin. Shin idan ya zamanto mijin mutum mace yana da abin da zai faɗa a shaida, shin ba zai iya bayar da shaida ba?
Ana karɓa a yanzu kotuna.
To A musuluncen fa, yani idan mace ko a musulunci ne, idan mace mijinta shine shaidarta, shin bai halasta ba ya zo ya bada hujja? To wallahi dai ni ban san ya wannan al'amarin yake ba. Ala ayi hal, kasancewa Imam Ali alaihi salam shi ma yana ɗaya daga cikin ƙarƙashin wannan aya ta inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum, da kuma ayoyi daban da hadisai.
Ayatu tatahir.
Akwai hadisin da yake cewa alhaqqu ma'a Ali, ko wa aliyun ma'a alhaq.
Aliyu ma alhaq wal haqq ma Ali.
Alhaq Ahsantum mala, yaduru ma'ahu haythu ma dar.
Na'am.
Yani
Kaga ba yanda za a yi wannan gaskiyar ta rabu da shi.
Barakallah Malam Muhammad. Imma manzon Allah ya faɗa cewa Ali yana tare da gaskiya kuma gaskiya ma tana tare da shi. Yani wannan shaidar da ya zo ya bayar, wadda bai ma kamata a zo ma ga cewa shi ya zo ya ba da shaida ba. To amma ya bayar da shaida tare da waɗannan muwasafat ɗin da yake da su. Siffofin cewa shi mai gaskiya ne, duk inda manzon Allah yake cewa duk inda ya shiga Imam Ali, duk inda ya je, to wannan gaskiya tana tare da shi. Saboda haka a cikin guraren da ya je har da gurin khalifa na farko domin ba da shaida da tabbatar da cewa wannan Fadak ɗin fata Sayyida Zahra ce ma'aiki ya bata tun yana da rai.
Haka.
A gani? Saboda haka wannan bai kamata a ce har an kawo ganan ba. To amma ga duk da haka ba a karɓi wannan shaida ta Imam Ali alaihi salam ba. Sai kuma shahadar Ummu Aiman, ita ma ta zo ta bayar da shaida. Aka ce ita ma ba za ta iya ba da shaida ba. Yawwa. To aka ƙi karɓa. Sai kuma akwai abubuwa Da yawa ƙara'in wanda suke nuna cewa lallai Sayyida Zahra salamullahi alaiha, al'ummar musulmi sun sani akwai wannan wato matsalar Fadak ɗin. Kuma to waɗannan abubuwan in ka tattara su gabaki ɗaya, Malam Muhammad, ba da shaida ita kanta Sayyida ɗin, shaidar Imam Ali, shaidan Ummu Aiman, amma dukkaninsu ba a karɓa ba.
Kuma wani abu da zai bada mamaki, shi da yake inkarin fa bai zo da shaida da take nuna cewa wannan ɗin ba mallakin sa
Dama a ka'ida shine ya kamata ya zo da shaida.
Tabbas.
Cewa wane da wane sun shaida cewa wannan gonar ba taki bace ba. A ka'ida haka ya kamata.
Haka ne, tunda shi yake musu yake
inkari. Shine ya inkari. Ta dama a hannunta take. To yanzu kuma ana ce a ba taki bace, to ita ce za ta nemi a kawo mata shaida cewa wane ne ya zo ya shaida cewa manzon Allah ko bai bata ba ko kuma ya karɓe daga baya. Dole sai an samu wannan.
Haka.
A gani? To waɗannan su ne abubuwa a Malam Muhammad. Ɗaya kuma daga cikin ƙara'in ɗin nan, ko kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna cewa an yi kuskure ɗin wannan shine fushin da Sayyida Zahra ta yi.
Na'am.
Me yasa ta yi fushi? Allah yana fushi da Ba kuma wai kawai dan saboda ita mujarradin Allah yana fushi da fushinta sai shikenan yanzu in ta ji ba ta son ka sai ta zo sai ta fushi da kai.
Da fushinta. Ba haka ba.
Ala basiratin. Kuma dukkanin su me yasa ma'aiki duk ya faɗi waɗannan abubuwan? Duk dan saboda irin waɗannan ranakun.
Dan a guji
Ya san dama za su zo ranakun, kuma ga irin abubuwan da za su faru, kuma ya musu wasiya. Amma me yasa Sayyida Zahra ta so ta nema, ta san ba za a ba da ba. Ma'aiki ya gaya musu, ya musu wasiya da nasiha cewa su yi haƙuri, amma menene kafa hujja ne.
Kafa hujja.
Yawwa, da ba da uzuri, Malam Muhammad. Kada mutum ya ce ba a yi ba a ba shi uzuri ba ko kuma ba a tunasar da shi ba da sauransu.
Ko su ce ai bata zo ta nema ba.
Yawwa, a ce to yawwa, kaga tunda mutum bai zo ya nema ba, kaga kenan ba haƙƙin shi ba ne ba. A gani? To wannan su ne, Malam Muhammad, waɗanda abubuwan da suka faffaru a tun daga lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya kusa ya karato wafati ko shahada har zuwa waɗannan abubuwan da suka faru. Akwai abubuwa da yawa da suka faru, Malam Muhammad, kuma ko waɗannan da muka kawo su ba wai mun kawo komi da komi ba ne a kan abubuwan da suka riga suka faru, Malam Muhammad. Mun ɗan tsatsakuro ne daidai da lokacin da muke da shi. To kaga kenan shi tunawa da shahada ta ma'aiki, to wani al'amari ne wanda mu a wurinmu ɗaya ne daga cikin raya al'amuran a yi mata ahlul alaihi salam.
Tabbas.
Sannan ɗaya ne daga cikin raya al'amura na addini da kuma sha'air na wannan addini ɗin.
Haka ne, tabbas.
Ta yanda an tuna da shahadar shi, kuma sannan an tuno da al'amuran da suka faru, sannan an ɗauki darussan da ya kamata a ɗauka. Mu a wurinmu shahada ko haihuwar ma'aiki, wanda insha Allah bayan wannan wata wata mai kamawa za a shiga watan da al'umman musulmi suke tunawa da zuwan fiyayyen halitta wannan duniya ɗin.
Wannan wata Haka.
Kowa da irin kaifiya da kuma irin yanayin yadda yake bayyana wannan farin ciki ɗin. Wani zai zo ya yi karatun Alkur'ani, wani zai zo ya yi bukukuwa, wani zai zo ya tara 'yan makaranta su yi karatuttuka, su yi waƙoƙi wa ma'aiki, wasu za su haɗu su yi yabo ga ma'aiki sallallahu. Duk menene wannan? Duk nuna ƙauna ce da farin ciki da samun shi wannan annabi na ƙarshen zamani, wanda kuma yake ashraful khalq ga baki ɗayansu. To amma ma'al asaf zaka ga komi nan a ce ma me yasa kai kaza, me yasa kake tunawa da shahada Imam Husaini, ku me yasa kullum sai kun yi bakin ciki, me yasa kuke sa baƙaƙen kaya, me yasa kuke kaza? Duk da an babba da amsa, an bayar da amsa, an bayar da amsa kullum kuma ana cikin bayarwa.
sosai, Haka.
To amma ma'al asaf za ga kamar ba faɗa ake ba. Waɗanda suka ji sun ji, wasu sun take, wasu kuma sun nuna ba amsa ba ce. Maganar su ɗin nan dai ita ce magana. Ka zo ka tuna da shahadar ma'aiki biɗa ne.
Ka zo ka tuna da maulidin ma'aiki, musamman ma maulidin nan, Malam Muhammad.
Sun fita da ƙayar baya ba a kan shi.
Yawwa, za a ga gabaki ɗayansu a duk inda suke a duniya sun fara tada ƙayar baya.
Sosai.
Tambaya da amsa akan maulidi, shin maulidi ya halasta? Wani ma ya zo ya ce maka ai cin shan zobo da ka sha zobo a gurin maulidi gara ka je ka sha giya.
Astaghfirullah.
Ka gani? To duk wasu abubuwa wanda za su nuna maka cewa mutum ba za ka iya cewa kai a lokaci guda ba za ka iya zuwa ka ce masa wannan baya son ma'aiki ba, tunda yana idda'in yana so.
Yana so.
To amma menene na tsaurarawa da kuma kai kullum baka da hujumi sai akan ma'aiki ko iyayen ma'aiki ko duk wani abin da zai bata shakhsiyar ma'aiki.
Sosai, ko iyayensa. Duk yana daga cikin ayyukan Banu Umayya da suka samar mutane suka tasirantu da su suke tafiya a kansu.
Yawwa, to kaga wannan samar da Hadisai na ƙarya da ƙirƙiro su, da yadda da muka koma tarihin kamar yadda muka yi magana akan yadda aka tara abin nan aka rubuta da sauransu, da kuma in ka ɗauki wasu daga cikin waɗanda suka shigo musulunci waɗanda Yawa, tilasci, kamar yadda muka yi magana akan Banu Umayya da kuma yin yadda aka kaudar da Ahlul Baiti alaihi salam, aka kawo maƙiyansu aka sallada su a kansu.
Bisa tilasti. Sosai.
Shine abin da ya samar da waɗannan waƙi'o'i ɗin na nan daga kan kisan Imam Hassan alaihi salam, tun daga ita shi kanshi shahadantar da Imam Ali alaihi salam.
Na'am, sosai.
A gani? To kaga a nan kuma mun ga yanda wancan an nesantar da su daga saha ta Gudanarwa.
jagoranci.
Sannan kuma dama a ilimin ma da ake cewa ma'aiki annaba suna barin ilimi ne da sauransu, to shi ma ba a zo aka fa'idantu da ilimin nasa.
Sosai, sai an ga ta ƙure ma mutum.
Sai ta ƙure.
Sai koma gare su.
Kaga Yawwa, sai a zo a dole akan dole. To kaga abu biyu.
Akan dole.
Sai na ukun wannan shine mas'alar tattalin arziki, Malam Muhammad. A gani, mas'alar tattalin arziki ita ma sai da aka yi ƙoƙari ya za a yi kada a bar su da wani abu. Kaga kamar yadda ake sawa a takunkumi, yadda ake sawa ƙasashe yanzu suke sawa ƙasashe takunkumi.
Takunkumi.
Yawa, to dama tuntuni an yi takunkumi.
Sosai.
Tunda kaga Shu'ba Abi Talib, Shi'ib Abi Talib, menene? Shi wannan.
Shine dai takunkumi.
Shine dai mas'alar wannan da suka je suka tare a Shi'ib ɗin wannan, sai ya zamanto an ce kada a aure su, kada su aure
An hana a sayar musu. Kar a siyar masu, kar a siya daga gare su.
Kada a siya daga gare su, kada a yi mu'amala da su, kada kai kaza, aka abin nan ɗinsu, wanda shine har ya farlanta wa ma'aiki ya yi ƙoƙari wasu daga cikin wanda suke da rauni ya iya ya fitar da su daga cikin garin Makka, ya tafiyar da su su tafi su je su yi hijira zuwa Habasha.
Duk dai wannan.
To kaga dama tuntuni ana yin wannan, kamar yadda wasu suke cewa la'in raja'ana ilal madinati, munafukai kenan, dangane da ma'aiki, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, wato su ne madaukaka, su shi kuma ma'aiki wal iyaz billah a mahangarsu tunda baya da kuɗi, baya da kaza a lokacin yanzu, to shine makaskanci. Saboda haka yanzu in an zo Madina to za a ga masu ƙarfi da izza za su fitar da marasa ƙarfi.
Wal billah.
Kaga wannan magana ce ta munafukai kenan, kamar yadda Alkur'ani ya rawaito mana. To menene wannan fitar da su din? Shine ita wannan hanyar ya za a yi a hana su su samu wani abin da za su yi ƙarfi, ya za a yi a kore su daga gari, kamar yadda mutanen Makka suka takura wa ma'aiki har sai da ya yi hijira ya bar Makka. To su ma a Madina suna ta ƙoƙarin ya za su yi su samar da irin wannan.
Sosai.
To kaga waɗannan su ne abubuwa waɗanda suka taru suka bayar da ita wannan shahada ta ma'aiki da muke tunawa da ita. Ba wai kawai ana tunawa ne don a yi kuka a yi baƙin ciki ba. Na'am, akwai kuka, akwai kuma baƙin ciki ganin cewa wanda ka fi ƙauna a duk duniya ya tafi, ga kuma irin yanayin da ya tafi.
Ya tafi. Sosai.
To wannan ƙaunar da kake da ita dole ne in ka tuno ka yi kuka, ka yi hawaye, sannan kuma ka yi bincike ka gani menene hakikanin abubuwan da suka faru a wancan lokaci.
Sosai.
Kuma Alkur'ani sau da dama ya gaya mana kissoshin mutanen da suka gabata, duk ba don komai ba don saboda irin wannan ne mu duba mu gani.
Mu koyi darasi.
Yawwa, a gani kamar ayoyi da yawa suna cewa qul siru fil ardi, Ku tafi ku je ku gani kaifa kana aqibatul ladhi sun wuce, amma yanzu menene aqibar su a lokacin da suka rayu, ya ta kasance, me suka aikata, kuma ya aqibar su ta kasance.
Haka.
Ita wannan duniyar ba gurin zama ba ne ba.
Haka.
Duniya ce ta jarabawa.
Jarabawa.
Yawwa, an zo ne a yi aiki a wuce a tafi, kamar yadda dama daga wata duniyar aka zo aka zo wannan, to kuma yanzu za a wuce zuwa wata duniya din wadda za a je a samu sakamako na har abada, ko dai mutum yana cikin ni'ima ko kuma mutum yana cikin azaba, wal iyaz billah. Allah subhanahu wataala kada ya jarrabe mu da shiga a wuta.
Ilahi amin. To Allah gafarta malam, muna godiya da wannan bayanai da wannan nasihohi, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ga kuma mun zo kan gaba, lokaci ya ƙare.
Haka ne, to ba
Insha Allah, sai dai kuma idan Allah ya kai mu gobe.
Insha Allah zama na gaba za mu shiga ne mas'alar shahadar Imam Hassan alaihi salam.
Insha Allah. To muna godiya, Allah saka da alkhairi insha Allah. To masu kallon masu girma, a haka muka kawo ƙarshen wannan shiri ɗin, lokaci ya ƙare, sai kuma idan mun haɗu a gobe kenan idan Allah ya kai mu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin gidan wannan TV mai albarka, Alwilaya TV Hausa, da babban bakonmu wato Sheikh Anas Abdullahi, da ni da na jagoranci shirin Muhammad Sufyan Shano muke bankwana, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.